Na kowane fanni ya kasance ina da kyakkyawan mu'amala da su, ta yadda duk wanda ya taɓa shi za a ga cewa gaba ɗaya taɓa mu. Wanda gaba ɗaya an taɓa shi za mu ji ba daɗi, mu yi ca mu ce ga abin da muke gani ya kamata, musamman tunda ƙasar mu ce ta mu duka ce, ko ma su waye suke mulkin ta, ko soja ko farar hula ko da turawan mulkin mallaka. To sai iza mana ba shi da irin wannan public relation ɗin. Irin public relation ɗinsa ya fi ga irin masu harkoki irin nasa, wanda a cikinsu ma suke samun tangarɗa da karen zuwa ciki. To amma duk da haka za ta notwithstanding, ni a matsayina na shugaban rundunar adalci, ba shi kasancewa ta tsohon shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma, ba wai dangantaka ta da shi kawai nake duba ba. Kasancewa ta cikakken ɗan Najeriya tammi, kasancewa su ɗan Najeriya tammi. Sannan more and again, kasancewa da Najeriya ta shiga yanayin da take ciki, economical ta fannin tattalin arziki da tsaro. To, ya zo mana, ya zo da wata siga wacce take ta shafi rayuwar kowa a Najeriya. Tunda ɗaya daga cikin abin da aka makale da shi aka jefa mutane cikin wannan musiba shine harkar man nan. Kaga lokacin da ba a haƙo man ma, ai ba mu da matsala, ba mu da matsala. Jari a ciki. To tana da amsa sunansa ne, kuma ɗan Kano ne, tammi, ɗan Arewa, Hausa, Fulani, Musulmi. Kuma ya zo a daidai gaɓar da ake buƙatar abin da ya zo da shi. Tunda masifar da muke fama da ita shine ta hawa farashin man da muke da shi a Najeriya. Muke da rijiyoyin mai, Allah kaɗai ya san adadinsu. Muke da rukunin rijiyoyin mai, Allah kaɗai ya san adadinsu. Muke da matatun mai ɗirka-ɗirka guda huɗu aka durƙusar da su. To yanzu Allah ya kawo shi, zai zo. Kuma iya abin da muka sani akan farashin mai shine akan nawa nawa ake haƙo kowace ganga ɗaya, wato how much it cost a yi producing ɗin gangan mai guda ɗaya daga matatan man da muke da ita, based on injinan da aka siyo da irin albasussuka da ake biyan ma'aikata da mutane.